Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Hakika komai nisan jifa ƙasa zai dawo, kamar yadda Hausawa suka faɗa. Kamar yadda jifan Alamin G-Fresh ya jifan kuma ya daɗe bai dawo ƙasan ba a tun shekara 4 baya, wanda sai yanzu kuma yake neman ya dawo ƙasan. Wanda ake ganin kuma idan ya dawo ƙasan zai sauka ne kan shi Al'amin G-Fresh ɗin, wanda idan har ya sauka akan nashi zai ji mai mummunan rauni. Wanda tunanin hakan da mutane suke yi sai kuma ya canza akalar tunaninsu ta yadda Al'amin G-Fresh ɗin ya fito ya wata magana, wanda yake nunawa a bisa cewa ƙulla mai sharri ake, amma shi kullum yana baccinsa da munshari wajen ganin cewa babu wanda ya saka a zuciyarsa. Haka zalika babu wani abu da yake tashin hankalinsa, duk irin wani ƙalubale da aka taso da shi a gare shi yakan tsayawa kai da fata wajen ganin cewa ya magance shi. Kamar yadda aka bayyana wani bidiyo a bisa cewa Alamin G-Fresh ne shi da budurwarsa tun a da, wanda aka ga yana rungume ta yana mammatse ta. Wanda yanzu haka kuma yake nuni a bisa cewa shi musulmi ne, hatta na maganar da zai yi, duk maganar da zai yi yakan sa aya a ciki. Wanda hakan ya ba wa mutane damar ganin cewa ya kamata Al'amin G-Fresh ya kiyaye da irin abin da yake, ya san cewa mutane sun san me yake shukawa. Amma shi kuma G-Fresh ɗin ta ɓangaren sa yana ƙalubalantar wannan al'amari. Hakikanin gaskiya duk abin da ka ga ya farko zai yiwu ƙarshe. Abin da G-Fresh ɗin ya faɗa kenan akan mutanen da suke maganganu a kansa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin me ya faru da G-Fresh, ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Alamin G-Fresh ya bayyana wa masoyansa haka zalika da maƙiyansa cewa shi ko da yaushe a cikin shiri yake, tunda ya san ya samu ɗaukaka dole ne ya san za a ƙulla mai sharri. Haka zalika duk mutumin da ya kasance maɗaukaki ne dole ne ka ga mutum ya yi mai ko don shi ma ya samu ɗaukaka. Kamar yadda wannan wanda ya ɗora bidiyo a shafin sa yake ta targeting ɗin G-Fresh ɗin da sauran mutanen da suke tare da Alamin G-Fresh ɗin. Shi ma ya ɗora ne domin ya samu suna, kuma ya daɗe yana ɗora bidiyon, Allah bai ba ya sa a bidiyon ya karɓi ya yi trending a cikin shafin na TikTok ba sai a wannan lokaci. Wanda da ta kai ta kawo yanzu yake trending ɗin, mutane suke faɗan albarkacin bakin su a dangane da Al'amin G-Fresh ɗin. Wanda shi kuma Alamin G-Fresh ɗin ya sanja akalar tunanin mutane ta yadda suke tunanin ba ta haka ya ɓullo musu ba. Yayin da ya bayyana wa duniya cewa haƙiƙa mutane suna mantawa da wasu abubuwa wanda yake ni ɗin nan na kasance haka ne. In ba ku manta ba, kwanakin baya an sha yin magana a kaina, sai dai in fito in dariya in farin ciki da nuna cewa ni ban damu ba, duba da cewa irin wannan halayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi, ta nuna cewa ka zama da maƙiyinka masoyinka, baka nuna wata damuwa ko kunci wanda zai bayyana ya zama mabayyani a fuskarka ba. Wannan shine daidai, shine kuma gaskiyar lamari. Ga waɗanda suke nema na da shari suke ɗora irin waɗannan bidiyoyi tsofaffi na baya, to haƙiƙa ku sani cewa kwaɓuku ta cimma ruwa wajen ganin cewa idan har kuna tunanin Alamin G-Fresh hakan zai kawo mai tsaiko ko dangane da masoyansa ko kuma dangane da waɗanda yake mu'amala da su na yau da kullum wajen ganin cewa ni ma lalatacce ne, to wannan tunanin za ku canza, duba da yanzu da na fi da ɗaukaka ya kamata a ce yanzu ne na kasance haka. So amma kuma ban kasance hakan ba a yanzu, duba da wannan bidiyoyi da kuke ɗaukowa kuna nuna a social media. Ban ƙaryata ba ni bane, ni ne, amma a tun shekara 4 baya. To wace irin kalma Alamin G-Fresh ya kamata ya kare kansa da ita, duba da cewa hakan ya san ba daidai ba ne? Yadda ya bayyana cewa budurwarsa ce kuma yake amfani da damarsa wajen ganin cewa ya ɗan lallatsa ta, yana ganin cewa kamar hakan shine daidai a gare shi. To ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin me Alamin G-Fresh zai fito ya kare kansa da shi a dangane da mamatsatan da aka ga yana yi, kuma mu ce rurrungumetan da aka ga yana yi, me zai ci. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.